Bayan shafe tsawon lokaci ana ta rikici da jayayya tsakanin Sanata Natasha Akpoti da kuma Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, al'amura na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda rahotanni suka nuna cewa sanatar ta zargi Akpabio da bayar da umarnin ƙwace mata fasfo domin hana ta fita ƙasashen waje. Majiyoyi sun bayyana cewa rikicin ya samo asali ne daga wasu batutuwan cikin Majalisar Dattawa da suka shafi rabon kwamitoci da kuma yadda ake gudanar da harkokin majalisa, wanda sanatar take ganin ana nuna son kai da wariyar siyasa. A cewarta, wasu mataki da Akpabio ke ɗauka na nufin tauye mata 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma rawar da take takawa a majalisa. Sai dai ofishin shugaban majalisar ya ƙaryata zargin, yana mai cewa babu wani umarnin da Akpabio ya bayar na ƙwace fasfon sanatar. Kakakin Akpabio ya bayyana cewa duk wani labari da ke cewa an hana Sanata Natasha fita ƙasashen waje ba gaskiya ba ne, kuma ana ƙirƙiro shi ne domin ɓata suna. Wasu masana harkokin siyasa sun bayyana cewa wannan saɓani na iya zama alamar rikicin siyasa da ke ƙara ruruwa a cikin majalisar dattawa, musamman tsakanin sabbin sanatoci da kuma tsofaffin jigajigai. Wasu kuma na ganin cewa zargin Natasha na iya zama wani yunƙuri na neman adalci da daidaito tsakanin mata da maza a harkokin shugabanci. A halin yanzu, ana sa ran Hukumar Shige da Fice ta ƙasa NIS da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki da su fito da cikakken bayani kan lamarin domin tabbatar da gaskiya a tsakanin ɓangarorin biyu. Abin tambayar a nan shi ne, shin rikicin Natasha da Akpabio alama ce ta rashin daidaito tsakanin jinsi a majalisa, ko kuwa rikicin siyasa ne kawai? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.